خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muni wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sanya albarka cikin wannan zama namu. Allah ya cire rabon shaiɗan daga wannan zama, ya azurta mu da ikhlasi don al'umma su gane, don a fahimci tauhidi, a gane shirka a batta. A gurguje 'yan uwa, kamar yadda na sanar da ku bisa shawarwari na kiraye-kiraye da aka samu daga gurin 'yan uwa na yanayin karatun namu ya kamata ya gudana a koda yaushe kullum, ba don komai ba saboda littafi ne wanda aka sa, wanda idan an gama wannan littafin akwai littattafai ma da yawa. Wa'annan mutanen aƙidarsu gaba ɗaya ta gini ne akan ɓata, ta gini ne akan ɗaukar haƙƙin Allah a bawa wa'insu da sunan waiwaliyai. Aƙida ce wacce ta yi ɓarna wa addinin musulunci mutuƙa, shi yasa za ka ga abubuwan da ke cikinta suna da yawa. Kullum in za ka yi karatu a kanta, da za ka ƙara sake karatu a kanta, za ka samu abun faɗi na ɓata a cikinta saboda yawan ɓatan da ke cikinta. Shi yasa mai bincike cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, mai bincike cikin wannan ɗariƙa ta sufanci, kullum ba zai gaji da zaƙulo ɓarna ba. Shi yasa mun karɓi wannan shawarar, kuma insha Allahu za mu yi aiki da wannan shawarar. Don haka karatun zai ringa zuwa mana kullum ne, zai ringa zuwa mana kullum. Sai dai za mu yi wata dabara. Dabarar da za mu yi shi ne za mu ringa ƙoƙarin bambanta karatun wannan littafi da lokacin da babban malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake karatu. Dole za mu bambanta, ba don komai ba saboda ni karan kaina idan malam yana karatu, to ni ma zuwa nake in ƙaru da wani ilimin da ban sani ba. Na haka ba zan zama kendil ba, ni ma dole in je in saurari malam. Insha Allahu za mu yi wannan tsarin. Sannan kuma karatuttuka da muke yi a fejin malam suna nan insha Allahu. Amma wani tsari yanzu na yi wanda in ka ganna a fejin malam to ba littafi ba ne na sa nake karantarwa, an gane? Wato malam mun ban masa wannan gefa na sanya littattafai. Za ka ga akwai littattafai na aƙida malam yana karantarwa, akwai littattafai na tarihi, sa'annan yana littafin Tambihu Ulil Albab, wato wanda dukkanin wata shubaha da wani kwamacala da aka yi da nufin addini aka nufaci ɓatar da al'umma a fejin malam za mu warware shi insha Allah. Amma nan dukkanin wani karatu wanda ya danganci littafi ne za a sa a karantar da al'umma, to a nan fejin insha Allahu za mu yi wannan lura da abubuwa su tafi yadda ake so. Sannan wannan feji na Dabo TV, kamar yadda nake ƙara maimaitawa, feji ne wanda zai ringa zuwa da malamai na sunna. Har yanzu ana ta tsare-tsare.
Ana ƙoƙarin bin hanyoyin da za a tabbatar da haka. A yanzu mun samu dacewa da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Sheikh Anas Taufik Gani, shi ma insha Allah akwai ranar da za mu bashi a wannan feji, zai zo ya zauna, Alkanawi kuma ya zo a matsayin mai sauraro, a matsayin ɗalibi a gefen malam, in zo da malam live ya yi mana karatu insha Allah. Shi ma wannan akwai shi. Akwai kuma waɗansu daga cikin malaman su ma muna ta bibiya feji dai ya zamanto cewa na karantar da sunna ne kawai, shi yasa wannan akwai shi. A gurguje, kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan littafi mun fara shi tun jiya, mun yi halka ta biyu, wannan halka ce ta uku cikin wannan littafi 70 riwayatan min marwiyati Ahmad Tijani al-makdhubati ala Allah wa rasulihi, wanda Sheikh Ahmad Habibu Gusau ya wallafa shi. Wato ruwayoyi guda ɗaya har 70 daga ruwayoyi abin da aka rawaito daga Shehu Ahmad Tijani, wanda wannan ƙarya ne wa Allah, ƙarya ne wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a manta ba, muna cikin babi na farko, babi na farko, halka na uku, babin da ke mana bayani akan aƙidar 'yan Tijjaniya. Shine har yanzu ana karɓar hukunce-hukunce daga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za ka ga wani salo da suke na ɓatar da al'umma. Duk abin da kaga sun yi yunƙuri, sun yi ƙoƙarin tabbatar wa manzan Allah shi, so suke ka fara yadda da za a tabbatar wa da manzan Allah ɗin. Yayin da kai da saboda ba zai yiwu a kama shewa a farko ba, saboda duk mai hankali, duk musulmi, idan ya ji ba a kawo manzan Allah gurin wata falala ba, gurin wani matsayi an kawo Shehu, to in dai ba mai dusa a ka ba, ba zai karɓi wannan batu ba. To ƙaƙa za a yi a janyo ka, a yi ma dabara, sai a yaudare ka ta hanyar yunƙuri a tabbatar wa da manzan Allah wannan abu. Daga ka yadda kuma sai a koma sai a ce ai Shehu ma shi ma yana da wannan abu. Kaga wato wahila akai, manzan Allah ba shine aslu ba, aslu shine Shehu. Amma sai aka zo ma da manzan Allah kamar shine aslu, saboda a yaudare ka, in ka yadda sai a ce ma Shehu ma yana yi. Shine wato sun yi aƙida, sun assasa ko in ce sun ɗora al'ummarsu a kai cewa har yanzu ana karɓar saƙo daga Allah, daga manzan Allah, ai har yanzu madadin manzan Allah bai yanke ba. Daga nan kuma sai a ce ma ai Shehu Ahmad Tijani shi ma shi yake ba da madadin, daga shi ake samu. Kaga an fara tabbatar wa manzan Allah da farko. Haka kuma mun karanta a jiya suna cewa wato yanzu ai duk wanda ya yi zaton cewa Allah baya magana da wa'insu in ba annaba ba ne, kuskure yayi, saboda ya yi magana da Iblis. Wato wannan wata ƙofa ake so a buɗe. Daga nan kuma sai suka ce ai su suna karɓa daga Allah ne direct, Allah yana magana da su. Wato kaga sun tabbatar da wancan dan su samar wa kansu mafita, sun tabbatar da wancan dan su tabbatar wa kansu da wani matsayi. Har suka kawo cewa Abu Yazid yana gorantawa malaman zamaninsa, yana cewa aiku iliminku kuna karɓa ne daga matacce, shi ilimin matacce ne, mu kuma muna karɓa iliminmu ne daga alhai, shi ne Allah allazi la yamut. Kaga wannan duk dabara ne wanda mai hankali kana aunawa zaka ga mutanen nan ba Allah ne a gabansu ba. Da haka mun zauna wato a mun tashi a gaba na biyar, ina ganin na biyar, yau za mu tashi na shida cikin wannan littafi mai albarka, ƙarirai ruwayoyi guda 70 da aka rawaito daga Shehu Ahmad Tijani, wanda ƙarya ne wa Allah wa manzansa. Kamar yadda na ce, ni karatu na mabni na alal hikayati ne, ni ba ni nake cewa ƙarya ba ne, a'a ni karantowa nake, ba ni na karzo man bara taya aka bani, kawai ni karantawa nake aka na gani a cikin littafi. Dini shafi na 9 malam ya ce wa minha, daga cikin dai ƙarerayin, qauluhum, faɗin su, innal awliya yarawna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqazatan. Lalle su waliyai suna ganin annabi Muhammad, suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yaqazatan, a farke kiri da muzu.
Wa annahu sallallahu alaihi wasallam, kuma haƙiƙa shi annabin sallallahu alaihi wasallama ya haduru kulla majalisin, yana halatta kowane majalisi, aw makanin, ko kuma dukkanin wani waje, arada da manzan Allah ya yi nufin ya je wannan waje, bi jasadihi, da jikinsa manzan Allah yake zuwa, wa ruhihi, da kuma ruhinsa. Kaga nan sun yi yunƙurin su ce ma ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana halattar kowane majalisi, saboda dan su samar wa kansu mafitar cewa ai su ma suna ganin manzan Allah. Akwai waɗanda suka ce, musamman Ibn Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, ya ce da yawa hadisai da yawa ya inganta su a gurin manzan Allah, wanda malaman hadisi bisa ƙa'idodinsu suka ce hadisi ne da'ifi bai inganta bai ce, amma shi a wajen manzan Allah ya inganta shi. Akan samu shehunan ma da suna cikin karantarwa, kawai idan aka karanta hadisi, idan wani malami ya ce a wannan hadisin ya inganta, sai wani can daga cikin waliyan nasu sai ya ce a'a wannan hadisin ƙarya ne. Idan aka ce masa ya aka yi kasan haka, sai ya ce ai ga manzan Allah a tsaye a kan kanan yanzu kai mai karantarwar, manzan Allah yana wannan hadisin ban faɗe shi ba. Haka yake kamar yadda na kawo cikin littafin Sa'adatu Daraini, Imam Sha'rani duk ya kawo wannan. Ko wanda za a zo kawai shi yana karantarwa da aka karanto hadisin, wannan hadisin ya inganta, kawai sai ce ku tsaya a tambayi manzo Allah din, kawai sai ya daga gefen hammatansa sai ya kuskus kawai sai ya dawo sai ya ce ai manzan Allah din sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Shi yasa to suke faɗi cewa innal awliya'a, lalle su waliyai, yarawna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya qazatan, a farke iri da mu. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam, kuma lallai shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya haduru kulla majalisin, yana zuwa kowane majalisi, au makani, ko yana zuwa dukkanin wani guri, wani bigire arada da manzan Allah ya yi nufin ya je, bi jasadihi, da jikinsa, wa ruhihi, da kuma ruhinsa. Sa'annan kuma wa annahu, lalle shi manzan Allah ɗin ya tasarrafu, yana yin tasarrufi, wa yasiru, kuma yana tafiya, haisu sha'a, duk inda ya ga dama, fi aqtaril ardi, cikin sassan ƙasa, duk inda ya ga dama, ƙasa kaza, gari kaza, manzo Allah ɗin yana zuwa, fil malakuti, cikin halittun Allah duk yana zuwa, cikin mulkin Allah, gabas da hagu, dama, ko ina yana zuwa. Kaga a nan sai aka ce wa annahu ya tasarrafu, cewa manzon Allah yana yin tasarrufi. To kaga wannan ma tasarrufin ba a tabbatar wa manzon Allah ɗin kaɗai ba, shi yasa a cikin Al-Yaqutatul Farida da aka zo gurin Shehu Ahmad Tijani sai aka ce wai wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati. Kaga wa kam lahu min tasarrufin, Shehu Ahmad Tijani da yawa yana da tasarrufi a cikin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, daidai sharhin wannan baitin aka ce wa kam lahu radiyallahu anhu wa annabi hayyan wa mayyitan min tasarrufin fil awalim. Wato ai sanda yake raye shi Shehu Ahmad Tijani da sanda ya mutu yana yin tasarrufi. Kaga a nan manzon Allah aka fara tabbatarwa wa annahu ya tasarrafu, lalle shi manzon Allah din yana yin tasarrufi, wa yasiru, kuma yana tafiya, haisu sha'a, duk inda ya ga dama, fi aqtaril ardi, cikin sasannin duniya, fil malakuti, wato cikin mulkin Allah yana tafiya. Wa huwa bi hay'atihi, shi manzon Allah din yanda yake tafiya a kamanninsa yake tafiya, a hay'arsa, tsarin halittarsa, surarsa. Wa huwa bi hay'atihi, shi yana hay'arsa, yana yanda yake tsarinsa, allazi kana alaiha, hay'at tasa, surar tasa, yanayin nasa wanda ya kasance a kanta, qabala wafatihi, kafin mutuwarsa. Wato surar jikin manzon Allah din a haka Wacce ya kasance kafin ya koma zuwa Allah ya yi wafati a kanta yake tafiya ko ina. Aka ce wai lam yatabaddal minhu shay'un, wani abu baya sabawa daga cikin hay'an manzan Allah din sallallahu alaihi wasallam, wato haka manzan Allah yake tafiya din. Sai aka ce wa annahu mughayyabun anil absari, shi manzan Allah din wato abin karewa ne, mughayyabun abin karewa ne anil absari gabarin, wato gabarin idanuwa, idanuwa ba sa ganin sa. Wai kama ghuyyibatil mala'ikatu, kamar yanda aka kare mala'iku ba a ganin sa. Sai kuma suka ce ma a kaunihim, tare da kasancewar su mala'ikun a haya'an rayayyu ne, bi ajsadihim da jukkunansu. Cewa wato kaga yanda wai mala'iku suke suna da jiki sa'annan rayayyu ne akwai su, to haka manzan Allah ɗin shi ma yana da jikinsa da hai'arsa wacce yake kai kafin ya koma zuwa ga Allah. To haka amma shi ma ba a ganinsa kamar yadda ba a ganin mala'iku. Sa'annan kuma sai aka ce fa'iza arada Allah, idan Allah ya so an yara wa abdun, wani bawa ya ga manzan Allah ɗin a yanda yake a hai'ar tasa, rafa'a anhu hijaba, wai sai Allah ya yaye hijabi, ya ɗauke hijabi ga barin wannan bawa. Fayarahu, sai wannan bawa ya ga manzan Allah ɗin ala hayatihi, akan surarsa yanda yake, allati kana huwa alaiha, wacce shi manzan Allah ɗin ya kasance a kanta. Wannan magana in kana so ka same ta, ka je cikin littafin wato Kitabun Rima wanda ke cikin hamishi na Jawahirul Ma'ani, cikin fasali na 31, cikin juzi'i na 1, shafi na 198 zuwa shafi na 199. An gane? Hakanan Kitabun Rima wanda an raba shi da hamish na Kitabun Rima, shi ma in ka duba juzi'i na 1 shafi na 366 za ka ga wannan magana. To kaga a nan yanzu duk zantukan nan da aka faɗi abu ne wanda ba a tabbatar da shi ta hanyar hankali sai ta hanyar wahayi. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa dukkanin wani majalisi da ya so ya je, yana zuwa dukkanin wani waje da ya so ya je, sai aka ce wai da jikinsa da ruhinsa. Kaɗai wannan ba a iya tabbatar da shi da molanka, ba a iya tabbatar da shi sai ta hanyar wahayi, don gaibu ne. Duk abin da za a yi magana a kansa bayan an mutu yana daga cikin gaib, ba a iya tabbatar da shi da molanka. Hakan dukkanin wata magana da za a yi da ta shafi mala'ikun Allah ba a tabbatar da ita ta hanyar wani hanya sai ta hanyar wahayin Allah. Daga ciki kuma shi yasa na ce cikin masadiru talaqqi, an gane masadiru talaqqi, gurare maɓuɓɓuga, kamfani na ciro shari'ar Allah, maɓuɓɓuga asali na ciro shari'ar Allah, babu ganin manzan Allah ya ƙazatan, babu, duk cikin malamai babu wanda ya faɗi. Ballantana mu ce masdar ne da za a ba mu labarin gaibu ta hanyar an ga manzan Allah ya ƙazatan a yi magana dangane da wani abu da yake faruwa bayan mutuwan manzan Allah, dangane da abu da ya shafi mala'iku, a ce wannan wai za a tabbatar da shi ta hanyar masdarin da babu shi a cikin musulunci. Shi ne duk duniyar malamai ba wanda ya ce ana ciro a haka hukunce-hukunce ta wajen ganin manzan Allah ya ƙazata, duk duniyar ilimi babu wanda ya faɗi. Da kamar Alƙur'ani ne ya gaya mana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan ya koma ya mutu ya koma zuwa ga Allah, ai yana zuwa wani waje da jikinsa da ruhinsa duk inda ya so ya je. To wannan dole mu yadda, dole mu imani. Daman ai shine ai gaibin, dole mu yadda mu imani cewa manzon Allah din yana zuwa. Kana ganin sa baka ganin sa, dole ka yadda, amma ba shi ya faɗi ba. Haka aka faɗi a cikin Kitabun Rima. Da aka ba yadda za a yi yadda da wannan. Wannan gaba na farko kenan. Kamar yadda nake maimaita, duk wani ɗan ɗariƙa da yake da ta cewa ya ringa riƙe gaɓoɓin wannan, ƙarya ta nawa kenan? Ƙarya ta shida.
Ƙarya ta shida wacce aka rawaito daga Shehu Ahmad Tijani. Sa'an nan malam ya ce ƙarya ta bakwai, na je cikin shafi na 10 kenan. Malam ya ce wa minha, daga cikin ƙarerayin dai, qauluhum, faɗin su, wa kana yara an-nabiyya fi ali qazatin wa laysa yaghibu anhu miqdara tarfatin wa yas'aluhu an kulli amrin yuriduhu fa ya rabbi warithni maqama wasilati. Daga cikin ƙarya ta bakwai malam ya ce wa minha, daga cikin ƙarerayin, qauluhum, faɗin su. Wannan magana in kana so ka ganta tana cikin littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. In ka duba cikin juz'i na 1 shafi na 73, juz'i na 1 shafi na 73, Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Wai wa kana, shi ya kasance, shi wa Shehu Ahmad Tijani, yaran nabiyya, yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama fi hali yaqazatin, a halin farke ba a cikin bacci ba, shi ya kasance yana ganin manzon Allah. Sai aka ce wai walaysa yaghibu anhu, shi manzon Allah din bai zamanto yana ɓuya ga barin Shehu Ahmad Tijani ba, miqdara tarfatin, daidai da kiftawa ido kamar kai haka. Wato koyaushe ana so a nuna ma yana tare da manzon Allah shi Shehu Tijani, koyaushe yana tare da manzon Allah din, wato daidai da kiftawa ido baya rabuwa da shi. Kaga nan cikin ɗakinsa yana tare da manzan Allah, har shiga ban ɗaki yana tare da manzan Allah, gurin saduwa da iyalinsa yana tare da manzan Allah. Haka ne ta aka yi walaisa ya ghiba anhu miqdara tarfati, ko ina yana tare da manzan Allah. Wannan lokacin da ne raddi cewa wai Shehu Ahmad Tijani sadalu yayi, na ƙara fito da wannan illar wannan magana cewa suka ne wa Shehu Tijjani. An ce Shehu Tijjani sadar yake yi, wato baya ɗora hannunsa a kan ƙirjinsa, baya yin ƙabdu, tare da sun yadda cewa ƙabdu kuma manzan Allah ya yi. Sun yadda manzan Allah cikin hadisai ƙarara ya ɗora hannunsa ne a kan ƙirjinsa a cikin sallah, amma Shehu Tijjani suka ce wai saboda tasirantuwarsa da Malikiya, saboda tasirantuwarsa da mutanen Maroko, wanda mutanen Maroko ba da shi suke shiga ban ɗaki ba, mutanen Maroko ba da shi suke shiga ɗakin matarsa ba. Yanzu dan Allah wanda baya ɓuya ga barin Shehu Tijjani daidai da kiftawa ido, mun samu kuma ya ɗora hannunsa a nan. In tasirantuwa ne zai sa a yi wannan aiki cikin sallah, kamata yi ya tasirantu da manzan Allah ɗin da aka ce wa laysa yaghiba anhu miqdara tarfatin, in haka ne. Amma ba a ce ya tasirantu da manzan Allah ba. Kaga in mai hankali ya san abin da ake gaya masa ba zai yadda da wannan magana ba. Da haka kaga wannan ba yanda za a yi yadda da wannan. Aka ce to daga cikin ƙaryar, in ji malam ya ce, shine cewa yana ganin manzan Allah iri da muzu. Wai manzan Allah ma baya ɓuya ga barin Shehu Tijjani daidai da kiftawa ido, amma aka baya koyi da shi a cikin sallah. Bai tasirantu da manzan Allah da baya fakuwa ga barinsa ba daidai da kiftawa ido, sai ya tasirantu da waɗanda in yana kwana a ɗakin matarsa ma ba sa nan. Kaga wannan su suka ne wa Shehu Tijjani. Hakan nan kuma aka ce wa yas'aluhu an kulle amrin yuridu. Sannan Shehu Tijjani wai yana tambayan manzan Allah, wa yas'aluhu yana tambayarsa an kulle amrin, ga dukkanin wani al'amari, kowane irin al'amari ne, yuriduhu, wanda Shehu Tijjani yake nufin wannan al'amarin, wanda Shehu Tijjani ke nufinsa, yana tambayan manzan Allah. Shine ai ce a can, shin bai tambayi manzan Allah yaya yayi sallah ba ne, ko baya so yayi koyi ga manzan Allah ne? Da nan aka ce wa yas'aluhu an kulle amrin yuridu, to baya so yayi koyi da manzan Allah ne a cikin sallar. To in baya so yayi koyi da manzan Allah zai shiga cikin famar raghiba an sunnati falaysa minni kenan. Sannan kuma wa yas'alu an kulle amrin, wannan kullu tana daga cikin alfazul umum. To Shehu Tijjani bai tambayi manzon Allah yanda ya sallar ba ne har aka ce ya tasirantu da mutanen Maroko. Yanzu ga manzon Allah ga mutanen Maroko.
Kaga shi yasa nace ga hankali in kuna sawa zaka ga walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Sa'annan sai ya ce fa ya rabbi, ya Ubangiji, warisni maqama wasilati, ka gadan min da matsayin wasilata, shine kamun kafa na zuwa ga Allah, shine Shehu Ahmad Tijani. To kaga wannan ƙarya ta nawa kenan? Ƙarya ta bakwai kenan in ji malam. Sai ƙarya ta takwas, malam ya ce wa min zalika, yana daga hakan qauluhum, faɗin su, shi ma ƙarya ta takwas, ƙaulin su. Idan ka duba wannan magana tana cikin littafin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amish na Kitabur Rima, wanda nuskha al-Maktabatu Sha'abiyya, in ka duba cikin babi na 5, wato fi zikir ajwibatihi, an gane. Idan ka duba cikin fasali na 3, cikin isharati al-alawiyya, in ka duba cikin juz'i na 2 shafi na 88, shafi na 87 zuwa shafi na 88, za mu ƙara karantowa. Shine suka ce a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi, wai yana daga cikin abin da Allah ya karrama qutubal aqtabi da shi. Qutubul aqtabi uban masana ya tsere sa'a ba su cin masa ba. Qutubul aqtabi uban masana ya tsere sa'a ba su cin masa ba. Wallahi da an koya mana muna yara. Wai wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi, wato yana daga cikin abin da Allah ya karrama qutubul aqtabi da shi. Duk wani qutubi a ƙasansa yake. Kuma mun ce mun yi bayanin qutubi. Idan aka ce matsayi na qutubaniya shine al-khilafatul uzma an al-haqqi mutlaqan, wato shine ka zamanto halifan Allah kai tsaye ko ina, dukkanin wani hukuncin Allah, kai hatta abubuwa da bayi za su samu ta hanyar ka ne, kai qutubi kenan. Wanda to shi qutubul aqtabi shine Shehu Tijjani. To wai yana daga cikin abin da Allah ya karrama shi da shi shine an yu'allimahu ilma ma qabala wujudil kauni. Kaji, shine Allah ya sanar da shi ilimin abin da yake kafin duniya ma, wato ilimin abin da sanin abin da yake kafin duniyan nan ma, abin da ya faru kaga tun lamarin mala'iku da wani abu wanda gaibu ne. To daga cikin abin da Shehu Tijjani Allah ya karrama shi da shi shine an yu'allimahu ilma ma qabala wujudil kauni, tun kafin a halicce ka a halicce ni, shine Allah ya sanar da Shehu Tijjani duk ilimin abin da ya kasance. Yace wai wa ma wara'ahu, da kuma abin da ke bayansa duk Allah ya sanar da Shehu Tijjani. Wa ma la nihayata lahu, da kuma abin da ba shi da ƙarshe. Shehu Tijjani duk ya san wannan abu. Kawai dai Shehu Tijjani ya san gaibu. Kaga shi yasa muka ce duk abin da kaga sun tabbatar wa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai sun wa manzan Allah kishiya wa shehunansu. Daga ka yadda da manzan Allah din can sai a ce ma ai shehuwa ne yana da shi. To kaji Shehu Tijjani daga cikin abin da Allah ya karrama shi da shi shine Allah ya sanar da shi ilimin duk abin da ya faru kafin duniya, kafin wannan halitta ta duniya, kafin Allah ya halicci annabi Adam, duk abin da ya faru Allah ya sanar da Shehu Tijjani. Sa'an nan kuma da abin da yake bayan haka ma duk Allah ya sanar da Shehu Tijjani. Sa'an nan kuma wa ma la nihayata lahu, da kuma abin da ba shi da ƙarshe duk. Yanzu dan Allah nan Shehu Tijjani bai fi manzan Allah ba a nan. Manzan Allah an tambaye shi hadisin mala'ika Jibril, hadisin Umar ɗan Khattab, bainama nahnu julusun ittala alaina rajulun shadidu bayadu siyabi shadidu sawadu wannan sawadu sha'ri la yura alayhi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi fa qala ya Muhammad فأخبرني عن الإسلام فقال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله حد إزوا قرشي فأخبرني عن الإيمان Al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli, har izuwa fa akhbirni an al-ihsan. Qala al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Qala fa akhbirni an as-sa'ati. Qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Qala fa akhbirni an amaratiha. فقال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة رئاء الشاء يتطاولون في البنيان. Haddai zuwa falabistu maliyan, haddai zuwa cewa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum amra dinikum. Kaga a nan manzo Allah sallama mala'ika Jibrilu ya ce masa akhbirni an sa'ati, sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Amma Shehu Tijjani Allah ya sanar da shi abin da ya faru kafin duniya, kafin wannan a halicce ka, a halicci Annabi Adam, da abin da ya faru a bayan haka duk Allah ya sanar da shi, da abin ma da ba shi da ƙarshe. To wannan me bambancin sa da Allah? Amma ga manzon Allah mala'ika Jibrilu yana cewa ya bashi labarin tashin alkiyama, yana cewa wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Wato ma'ana inna Allah indahu ilmu sa'ati, Allah sanin tashin alkiyama na wajen Allah. Allah maɗaukacin sarki kuma ya faɗi ta yi nauyi ga sammai da ƙasai, amma Shehu Tijjani ya sani. Wa ma la nihayata lahu, duk Allah ya sanar da Shehu Tijjani. To wannan kaga a nan shi ya fi manzan Allah ma. Kuma menene marabarsa da Allah? Tunda Allah duk abin na Allah, kaga wannan zai ringa fassara mana karatunmu na baya da aka ce kutubi shine halifan Allah cikin komai, cikin komai shi halifan Allah ne cikin komai. Aka ce hina ma kana rabbu ilahan kana huwa khalifatan fi tasrifil hukmi wa tanfidi. Tun yayin da Allah ya zamanto Ubangiji, ka san dai lokacin da Allah ya zamanto abun bauta ba shi da lokaci wannan lokacin. To tun sannan Shehu Tijjani halifan Allah ne ana. To kaga wannan yanzu kawai su ce shi ma Allah ne, tunda shi halifan Allah ne, dukkanin wani abu da Allah ya sani duk ya sanar da shi. To yanzu me bambancinsa shi da Allah ɗin? Amma Allah bai sanar da manzon Allah ba. Haka aka ce cewa Shehu Tijjani yana daga cikin abin da Allah ya karrama shi, wa mimma akrama Allahu bihi qutub al-aqtabi an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu, da abin da ba shi da ƙarshe duk Allah ya sanar da Shehu Tijjani. Sa'annan kuma wa an yushhidu zata bi aini zati. Haka kuma daga cikin abin da Allah ya karrama Shehu Tijjani da shi shine Allah ya nuna masa zatinsa. Wato shi ya ga zatin Allah bi aini zati, wato da wato idan zati Allah ya sanar da shi. Wato kamar ka ce Allah ya ga Allah. Kaga wannan suna so su nuna su ishara gurin fana'i kenan, gurin fana'i. Wato yayin da ka zamanto kayi fana'i sai ka zama shi. Haka akwai wani wallahi mawaki a Kano suna fito da abin a waƙi, ganewa ne ba a yi. Ka zama shi ya zama kai, ka ji fa, ka zama shi ya zama kai, ka tafi a shi, kaga ya tafi a kai, ka narke a shi ya narke. Wannan duk kowa Allah kenan. To wai daga cikin abin da Allah ya karrama Shehu Ahmad Tijani da shi shine wa an yushida zata, shine Allah ya nuna masa zati bi ainin zati. Da haka Shehu Tijjani ya ga Allah. Kaga yanzu zaka gano hikimar laɓewa da cewa tabbas manzon Allah ya ga Allah. Daga nan in ka yadda manzon Allah ya ga Allah, sai a ce to Shehu Tijjani ma ya ga Allah. Haka Shehu Ibrahim ya rinjayar. Haka wannan Shehu Ibrahim a cikin Kashiful Albas an Faidatul Khatimi Abul Abbas, dan da ya zo yana magana akan ganin Allah, ya ce qultu wa qad sahha anna rasulullahi anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam ra'ahu lailatal isra'i Wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin, ya ce wala farqa bainahuma illa ta'addi ala sahih al-maqbul. Haka Shehu Ibrahim ya ce, zan karanto wajen. Kaga wato dan ka gane duk lokacin da suke so su tabbatar wa da manzan Allah wani abu, to in ka yarda da na manzan Allah kuma wannan abin sai ya dawo an tabbatar wa da shi wani. Shine ka'ida. Wannan ka'ida kenan, in ka gane ka gane, in baka gane ba su ci gaba da yaudararka. Da haka zan karanto mana, yana da kyau na karanto mana wajen. An gane, ba dan komai ba dan ku ga hikimar wa'annan mutanen. Kaga shi yasa kaga nan ma wato Shehu Tijjani yana daga cikin abin da Allah ya karrama shi da shi shine Allah ya nuna masa zatinsa, shine wa an yushida zata bi ainin zati. Allah ya nuna masa zatinsa. To kaga ta nan zaka gane dabarar wa'annan mutanen, duk wani matsayi da suka dage ai manzan Allah, ai manzan Allah, to daga nan sai ka in ka bi su a hankali a hankali sai sun nuna ma a'a fa ba manzan Allah muke nufi ba, Shehu wane yana da shi. Shi yasa suka kirkiro ka'ida cewa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wala farqa bainahuma illa ta'addi, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi. Ga wajen kaga in ka duba cikin wannan littafi na Kashiful Albasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, shafi na 152, wato cikin fasali wanda ke magana akan ganin Allah, shine fi tahqiqir ru'yati allati tadda'i ar-rijalu wa ma qala al-ulama fi ru'yati dhati al-bari jalla wa ala. In ka zo to ka duba cikin shafi na 152, Shehu Ibrahim ya ce qultu, nace wa qad sahha, haqiqa ya inganta, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ra'ahu, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, shiwa ya ga Allah lailatal isra'i, daren da aka yi isra'i da shi, tunda manzon Allah ya ga Allah. Wa ma jaza, duk abin da ya zamanto ya yuyu an ya kuna mu'jizatan nabi, ya kasance mu'jiza ta annabi, ya juzu wannan abin zai iya yuyuwa an ya kuna karamatan liwaliyin, ya kasance karama ga wani wali. Sai ya ce wala farqa bainahuma, in ji Shehu Ibrahim, babu bambanci tsakaninsu illa tahaddi, sai dai ta'addi ala sahih al-maqbul. Akwai wani zance, amma as-sahih al-maqbul shine wannan. To kaga nan ma sai aka ce ai Shehu Tijjani Allah ya nuna masa zatinsa. To kaga ashe kenan in an yi ƙoƙarin a tabbatar da ganin manzon Allah ya qazatan da yayi wa Allah, ya ga Allah da wannan idan, to can ma sai a ce shi ma walihi daga cikin abin da Allah ya bashi na karama ya ga Allah, kamar yadda Shehu Ibrahim ya yi ishara. Kaga tunda yana magana ne a nan dan matsalar shi ne, shin zai yi a nan a duniya a ga Allah da wannan ido? In ka duba shafi na 151 shine matsalar. Yace wa qala fi risalatil ushariyya ma nasu, ya ce faslun fa in qila hal tajuzu ru'yatul lahi bil absar al yawma fi dunya ala ji'atil karamati. Kaga shine matsalar, shin zai yi a nan duniya a ga Allah da idan dina saboda karama? Shine tambayar. To da zai ba da amsa sai ya ce ai ya inganta manzon Allah ya ga Allah. To tunda manzon Allah ya ga Allah, wali ma zai ga Allah kenan da idansa. To kaga wancan abin sai aka ɗauko a nan aka ba wa Shehu Ahmad Tijani, wa mimma akramahu Allah bihi qutub al-aqtabi shine an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kauni wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu. Sannan kuma wa an yushida zata bi aini zati. Sannan kuma wa an yu'allimahu ilma jami'il asma'i alqa'imi biha nizamu kulli dharratin min jami'il mawjudat. Sa'annan yana daga cikin abin da Allah ya karrama Shehu Ahmad Tijani da shi, wa an yu'allimahu, shine ya sanar da shi ilma jami'il asma'i, wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, Shehu Tijani ya sani. Wa an yu'allimahu ilma jami'il asma'i, haka kuma Allah ya sanar da shi wato sunaye na dukkanin abubuwa, alqa'imi biha nizamu kullu dharratin min jami'il mawjudat, Wanda wa'annan sunaye tsarin dukkanin wani zarra, wani halitta a kaunu kakaf, dukkanin wani samammu, wato wa'annan sunayen wanda suke tsayuwa, wanda wa'annan abebaɗan, wato dukkanin wani zarra na maujudat, dukkanin wa'ansu samammu, dukkanin wani suna da wa'annan abin suna tsayuwa da shi ne, da wa'annan sunaye ne, to kakaf Allah ya sanar da shi wa Ahmad Tijani. Wato dukkanin wani suna wanda tsari na Allah yana tsayuwa na zarra na dukkanin halittun Allah yana tsayuwa da wannan suna, to Allah ya sanar da Shehu Tijjani shi. Wannan magana in ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabur Rima, wanda in ka duba wato juzi'i, in ka duba cikin juzi'i na 2 shafi na 87 zuwa shafi na 88, an gane, cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabur Rimah, nuskha al-Maktabatu Sha'abiyya, ina ganin guda uku yau muka yi. Za mu bashi a nan mu buɗe layin tambaya. Da haka kaga idan ka lura dukkanin wa'annan abubuwa ƙarerayi ne wanda ba ka iya ka zo ka tabbatar da su a nan a gabanmu ta hanyar karatu. Cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ya kamata mu yi talhisin sa, an gane, saboda masu kira, dan ka san inda zaka kama in kai kira. Yau dan mu baka abin da zaka kama idan kai kira, to ya kamata mu dan yi ma dan talhisi. Idan ka zo sai ka zaɓa. Yau sai ka ce zaka ba da kariya ne wa nukuta ta kaza, an gane, ƙarya ta kaza. Daga cikin ƙaryar da muka karanta shine cewa annabi wai waliyai suna ganin manzan Allah ya ƙazata, annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa dukkanin wani majalisi. Yanzu ina mala'ikun? Wato yanzu idan da a ce haka ne, to yaya ina mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta suna kewayawa a duniya? Aikinsu fa kawai, aikinsu kawai su ga inda ake wa annabi salati, su isarwa da annabi. Wato su yanzu mala'ikun nan aikinsu, ina aikin nasu, ina hikimar sa su? Tunda shi manzon Allah din yana zuwa kowane waje, to su mala'ikun fa, manzon Allah ne kuma ya gaya mana fa, saboda yana gaya sahabbai cewa ku yi mun salati a duk inda kuke, saboda salatinku tana isuwa gare ni, ana isan min da salatinku ko sallamarku. Haka ya ce Allah yana da waɗansu mala'iku da suke kewayawa a duniya, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikinsu shine su isan min da sallama al'ummata. In kai wa manzan Allah sallama, akwai mala'ikun da suke isan masa. To nan kuma sai aka ce wai da kansa yake zuwa, da jikinsa da ruhinsa. Sai aka ce a kuma yanayinsa, an gane, a yanayinsa, saboda ai mala'iku suna canjawa ko? Ai mala'iku suna canjawa, suna yin wato tashakkuli, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi dangane da sayyidatuna Maryam, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. Haka kuma suka je wa Annabi Ibrahim ko? Hal Allah madaukakin sarki ya ce hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin id dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Kaga sun je wa Annabi Ibrahim. Kaga haka Annabi Lut, an gane, haka Annabi Lut. To kaga duk wannan abubuwa fa, to sai suka ce a shi manzon Allah a hay'arsa yake zuwa, wacce ya mutu akai ya koma zuwa ga Allah da jikinsa da ruhinsa, an gane, kamar yadda mala'iku suke. To wannan duk abu ne wanda ta hanyar wahayi ake tabbatar da shi. Ba yanda za a yi ka zo ka ce mun wai tayya ƙazatan. In tayya ƙazatan ne, daga cikin masadiru talaki ka malami ɗaya duk duniya wanda ya ce akan gano abu, akan karɓo abu na gaibi ta hanyar ganin manzon Allah ya ƙazatan, in mun sallama ma akan iya ganin manzon Allah ɗin ya ƙazatan lama naman tasliman jadaliyan. In ma mun sallama, to waye ce masdar ne za a tabbatar da abu na gaibu, abu na manzon Allah bayan ya koma zuwa ga Allah, abu na sha'anin mala'iku, ta yaya za a tabbatar da shi ta wannan hanyar? Wannan abu na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu da aka ce wai Shehu Tijjani Yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi ya qazatan. An gane, wa kana yara nabiyya fi ali yaqazatin wa laysa yaghibu anhu miqdara tarfatin wa yas'aluhu an kulli amrin yuridu fa ya rabbi warrisni maqama wasilati. Shi ma nan ƙarya na nawa kenan? Ƙarya na bakwai. Ƙarya na takwas shine inda muka karanta wa mimma akramahu Allah bihi qutb al-aqtabi an yu'allimahu ilma ma qabla wujudil kawn. Shi yasa dukkanin inda kaga sun dage manzon Allah ya san gaibu, to so ake in ka yarda manzon Allah din ya sani, to sai a ce ai gashi Shehu Tijjani shi ma Allah ya sanar da shi duk abin da ya faru kafin halitta, kowanne Allah da kuma abin da yake bayan halitta din ma kafin Annabi Adam, duk Allah ya sanar da Shehu Tijjani. Yana daga cikin abin da Shehu Tijjani Allah ya karrama shi da shi. Da kuma kai aka ce kai wa ma la nihayata lahu, da duk kai da abin ma da ba shi da ƙarshe, abin da ba shi da ƙarshe Allah ya sanar da Shehu Tijjani, abin da ba shi da ƙarshe. Amma ga shi manzon Allah ana tambayarsa dangane da tashin alkiyama, yana cewa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, haka manzon Allah ke cewa. Kaga wannan shine. Da haka ku zo ku ba mu amsa ƙwaya uku yau muka karanta. Da haka zan sa wannan ɗin kira a yanzu, sai a kirawo a zo a wannan, sai ku zo ku zaɓi ƙarya ku kare. Wannan shine abin da muke so. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da ku in masu ganewa ne. Shi yasa dukkanin wani abu da kake gani suna so sai sun tabbatar da a ba manzon Allah, a hankali sai sun ce Shehu yana da shi. Allah ya shirye ku. Da aka gashi za mu sa number. Allah ya kawo wani ya ganganci ya bugu. Allah ka kawo wani wanda zai ganganci ya bugu. Nan wani abu ne ya ban dariya wallahi. Nan wani jahili aka turo min wani shashasha, wai yana wai Alkanawi wani. Ai nan zaka zo mu haɗu da kai, nan zaka zo mu haɗu da kai, eh nan zaka zo mu haɗu. In dai haka na da lokacin zuwa gefe ka yi magana a kaina, nan zaka zo mu haɗu ai. Yawa, a nan za mu haɗu. Ga nan ba nan a wajen comment, ga nan ba nan a wajen comment nan, ga nan ba nan a wajen comment ‘yan uwa mun sa. Da haka duk wanda zai kira ya kirawo. Yau ƙarya uku muka tattauna a kai. Allah ya sa wani ya ganganci ya bugu. Duk wanda ya bugu bai gane abin da muka tattauna a kai ba, ko ya hawo a makare, ya wato ya yi mana bayani sai in ƙara maimaitawa. An gane, ya yi mana bayani sai in ƙara maimaitawa da Allah. Dukkanin wani wanda bai san abin da muka yi ba kuma yana da na cewa, an gane, da Allah sai ya ce shi yanzu ya hawo, sai in maimaita masa sai ya kare a gabana. Da Allah ku yi mana haka. Da Allah ku bugu, dan Allah ku bugo 'yan ɗariƙa, dan Allah ku bugu, dan Allah 'yan ɗariƙa ku bugu, dan Allah ku bugu. To ga wannan, a wannan fa ahli sunna ne ya bugo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa, assalamu alaikum. Malam Ayyub.
Wa alaikum salam, ina ji.
To muna jin ka Malam Ayyuba.
Na'am. Na'am. Lalle kana tare da Ayyuba bin Isa Salafi dan Nijar.
To Malam Ayyuba muna ji.
Na'am, barka da dare, an wani lafiya.
Alhamdulillah Malam Ayyuba, barka dai.
A yana sauraron da program tun farkon shi har zuwa yanzu.
Sannan to Allah ya saka da alkhairi Malam Ayyuba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka Malam Ayyuba.
A sai dai daga cikin Masu kwamiti da akwai wani Yusuf Idris wanda akwai wani rubutu da yake nan da wai alƙalin ka bi duniya a hankali. Don ma yana so ya gabatar da wannan magana ba shi aiki a zai yi. Sai ya kira ya mara tashi hujjar yadda ya sa ai yake cewa a duk duniya a hankali. Ai a littattafan su ake karantawa ko. To muna musu fatan shirya idan masu shirya ne, idan kuma ba masu shirya ba ne, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga ainihin sharri ita wannan bid'a ta su.
Amin. Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To na gode da wannan nasihar da kai mun akan wai ka bi duniya a hankali. Eh wallahi duniya da ka ganta tabbas. Wallahi. Amma gurin jihadi wa hanyar Allah kan ai zan buɗe wuta ne. Ta yi Alkanawi shekarunsa da zai iya mutu ba su da yawa. Wallahi ba su da yawa, shi yasa Alkanawi kaga ya nace yana ta karatuttuka. A yanzu idan na mutu, ɗan lokacin da nake da shi ɗan kaɗan na amfanar. An gane, shi yasa dole in bi ta a hankali mana. Amma in dai akan karatu ne, Allah ya kashe ni ina karatu. Fata na kawai Allah ya azurta ni da ikhlasi, komai zan yi na yi saboda Allah. Amma wannan nasiha taka na abu duniya a hankali, a nasiha ce mai kyau wallahi, abu duniya a hankali, amma dai ka bugo kai mana bayani. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam Alkanawi. Fatan alkhairi.
Na'am, barka da zuwa. Ya mutanen Agadas?
Wallahi duk muna nan lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Ya ƙoƙari kuma.
Wallahi alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, Allah ya sami dan shi. Allah ya sami dan shi, Allah.
Amin, amin, amin. Ina maka fatan alkhairi sosai malam Alkanawi.
To alhamdulillah, ni ma ina amsawa. Na gode.
Allah ya saka, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa a ci gaba da faɗakar da al'umma.
Amin.
Ya albarka a cikin rayuwa kuma.
Insha Allah. Insha Allah, Allah ya mana haka. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, akramakallah.
Malam Abu Jafar, barka dai.
Barka da ƙoƙari.
Yawa, alhamdulillah Malam Abu Jafar.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amma Malam Abu Jafar, kuna sharing din shirin kuwa saboda samun lada?
Insha Allah.
Yawa, duk wanda ya hau, man dalla alal khairi ka fa'ilihi, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am.
Muna share masha.
To Allah madaukakin sarki ya yi mana tarayya cikin lada. Allah ya haɗa mu ciki.
Allahumma
Na'am.
amin Allah. Malam, na kusan riski program ɗin ba har tun asali tun daga farko na biyu ba.
Okay.
Amma na dai ga abu ƙarerai ukun da ka faɗa kamar na ƙarshe na samu.
Okay, na'am.
To duk da ma ka ce in an zo za ka iya jawabi kaɗan daga cikin abubuwan da ka faɗa ɗin, to ban sani ba ko sai iya su ne za su za musu bayani, da ke mu dama duk gida ne, ko ba mana bayani ba yanzu mun saurari audio daga baya.
Eh, to su ɗin idan suka zo a yi bayani. Eh, na farko akwai cewa manzon Allah yana zuwa kowane waje da jikinsa da ruhinsa. Dukkanin wani majalisi da manzon Allah ya so ya je, zai je ko wani waje. Ka gane cewa manzo Allah yana yin tasarrufi, yana tafiya cikin sasannin duniya, duk inda cikin faɗin duniya ba inda baya zuwa da jikinsa da kuma ruhinsa.
Na'am.
Sannan wai sai aka ce sai dai cewa kuma da hai'arsa, yanayin da yake na halittarsa a haka, sai dai cewa ba a ganinsa, wato an kare shi ga barin idanuwa su gan shi.
Kamar yanda aka kare mala'iku. Sai dai wai idan Allah ya nufaci wani bawa ya gan shi, sai ya ɗauke masa wannan hijabi, kariyar, sai ya ga manzan Allah ɗin. Ai na ce to wannan gaibu ne, lamarin gaibu wannan kuma ba a tabbatar da shi sai ta hanyar wahayi, ta hanyar Alƙur'ani ko hadisi. Hatta sahabbai ba su da ijtihadi ko ra'ayi ko fahimta na abin da yake sha'anin mutuwa ko bayan mutuwa ko wani abu na gaibu, ko sahabbai. Shi yasa malamai sukan ce akan gane maganar sahabbai ba maganar su ba ne in suka yi magana game da wani abu wanda ba a riskarsa da hankali. Wannan abu ba a riskarsa da hankali, wahayi ne na gaibu, cewa manzon Allah bayan ya koma zuwa ga Allah ya yi wafati, yana zuwa dukkanin wani waje a hai'arsa da yanda kaga wannan duk abu ne na gaibu. Manzon Allah ɗin shi zai ba da labari, ko sahabi bisa ra'ayinsa ko fahimtarsa ba zai ce haka ba. To amma gashi Shehu Tijjani ya faɗi. Idan kuma sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin shi ya gaya wa Shehu Tijjani, sai shi ne a ce to su kawo mana wani malami ne ya ce daga cikin masadiru talaki akwai ganin manzon Allah ya ƙazatan, shi ma ana iya ciro irin wannan hukunci dama in ma mun yadda ana ganin sa a farken. Ka gane wannan shine ƙarya ta shida kenan.
Na'am.
Yawa to wannan.
Wato akan kuma.
Na'am.
Ni to ban sani ba dai tunda ku kuke karantar da mu. Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi cewa duk wanda yake ƙarya to ya tanadi mazaunin shi. To yana da shi ƙarya kai manzon Allah matsayin da Allah ya kai shi ba, kamar ƙarya dan fifita shi yana ɗaya daga cikin kalan ƙaryan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mar ƙarya to tanadi matsayin shi ya tanadi mazaunin shi a wuta ke nan. To idan ƙaryar da kake da ma'ana ƙaryar da aka mar wajen ɗaukaka shi ne irin na maganganun cewa ya ga Allah, irin a'a ya san gaibu da sauransu, irin kamar wannan wanda suke faɗa kenan, a'a yana dawowa duniya yana yin abubuwa yana zuwa kamar wajaje. Shi wannan ya za su yi da ayin da Allah yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi fa nan mai mutuwa ne, ina kamar yi wa innahu
mayyitun.
To ban san me za wani irin alaƙa za su haɗa wannan hadisin da wannan yana dawowa. Sai magana cewa ya san gaibu, ni gaskiya ina ganin kamar abin da ke karkarin cewa ya san gaibu kamar yadda ka faɗa, duk dan akan shehunan su sun san gaibu. Kuma idan shehunan sun san gaibu, dan Allah malam, har sun san cewa bayan sun mutu, duk da wani lokacin suna cewa ai Shehu yana sun san cewa akwai ire-iren ku za su dinga wa ɗariƙa wannan cin kashin, za su dinga kunce mu da zani a kasuwa, duk ba su magance wannan matsalolin ba, ba su kuma an tarar da mabiyan ba cewa ku fa kula ga suwa da suwa in sun za su nuna abin da ba daidai ba, ga yadda za a yi magance su.
Gaskiya ne.
To.
Kuma kaga wannan abu da suka faɗi ya saba wa hadisin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana la tukhayyiru bainal anbiya'i. Manzo Allah sallallahu yake cewa la tukhayyiru bainal anbiya'i fa inna an-nasa yas'aquna yawmal qiyamah. Sai manzon Allah ya ce fa akunu awwala man tashaqqu anhu al-ardu. Manzon Allah yake cewa sai ni na kasance ni ne farkon wanda ƙasa za ta kece na fito. Wato wannan hadisin yana nuna ma manzon Allah da gangar jikinsa yana cikin kabarinsa. Lokacin da zai fito, farkon wanda zai fito daga ƙasar shine ranar alkiyama. Dan ya ce la tukhayyiru bainal anbiya'i, ya ce fa innan nasa yas'aquna yawmal qiyama, yawmal qiyama ya ce fa akunu awwala man tashaqqu anhu al-ardu. Kaga wannan ya nuna ma duk wanda ya ce manzon Allah yana fitowa ƙarya yake, da nassi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya shirye su.
Amin ya Allah. To, a kan makalla tambaya na gaba.
Na'am.
Shin duk wannan kamar ƙarairayin da suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi ne dan su daga darajar shi ko kuma suna yi ne dan su kai shehunan su matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya kana ji, na farko abin da ka faɗi kuma yadda muka ringa aunawa, ai da aka ce wannan, ai a ciki an ce manzan Allah wa annahu ya tasarrafu, cewa manzan Allah yana yin tasarrufi, wa yasiru haisu sha'a fi aqtar al-ard fil malakuti.
Na'am.
Kaga wa annahu ya tasarrafu, sai suka fara tabbatar wa da manzan Allah tasarrufi. Kaga to ba a kansa ba, sai aka ce Shehu Tijjani ma cikin Addurratul Kharida ko cikin Al-Yaqutatul Farida aka ce wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi. Kaga wannan wa annahu ya tasarrafu shi manzon Allah, to Shehu Tijjani gashi ma shi ma yana yi. Haka Shehu Ibrahim da ya tashi shi ma ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi, kaga shi ma ya ba wa kansa ko. Haka daga cikin abin da aka ce Allah ya karrama Shehu Tijjani da shi, ya nuna masa zati. Shehu Ibrahim da ya ce cikin littafin Kashiful Albasi shafi na 152 ya ce qultu wa qad sahha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'ahu lailatal isra'i, sai ya ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwali wa la farqa bainahuma illa ta'addi ala sahih al-maqbul. Kaga nan ma ya tabbatar da manzon Allah ya ga Allah, ba manzon Allah ba, sai aka ce wali shi ma zai yi ayya ga Allah din. Sai kuma aka ce Shehu Tijjani Allah ya nuna masa zati, yana daga cikin abin da Allah ya karrama shi. Aka ce manzon Allah ya san gaibu, sai aka ce to daga cikin abin da Allah ya yi wa Shehu Tijjani na karamci shine wa an yu'allimahu ilma ma qabala wujudil kauni wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu. Cewa Allah ya sanar da Shehu Tijjani ilimin ka sanin abin da kafin duniya ma da kuma abin da yake bayan duniya ma me ya faru tun kafin halittar Annabi Adam, Allah ya sanar da Shehu Tijjani. Sannan wa ma la nihayata lahu, abin da ba shi da ƙarshe. To yanzu a nan kaga manzon Allah an tambaye shi dangane da tashin alkiyama, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, amma shi ga Shehu Tijjani Allah ya sanar da shi ma la nihayata lahu, abin da ba shi da ƙarshe. Kaga to duk wani abu da kaga cewa sun ba waliyan, zaka ga a'a so suke su ba wa waliyan ne, sai su fara tabbatar wa da annabi. Shi yasa suke da ka'idan ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyyi. Wallahi kuma haka ne, dukkanin mai hankali ya sani. Sannan kuma kana ji wannan 'yan bid'a dama sukan yi wa wannan hadisin fassara cewa man kadhaba alayya, suka ce akwai bambanci, ƙarya kala biyu ne. Akan iya cewa kadhaba lahu ko kuma kadhaba alaihi, kamar yadda kakan iya cewa da'a lahu ko kuma da'a alaihi. Ka gane bambancin? Ai suka ce kamar yadda idan aka ce da'a alaihi yayi masa mummunan addu'a kenan. Ka gane? Da'a alaihi yayi masa mummunan addu'a, amma idan ka ce da'a lahu yayi masa kyakkyawar addu'a kenan. Sai shine suka ce ai manzon Allah mummunan ƙarya ya hana, cewa man kazaba ala, ala ya ce mummuna, amma bai ce man kazaba li ba. Wato suka ce babu laifi idan za ka yi ƙarya don ka ɗaga darajar manzon Allah. Shi wannan saboda wai manzon Allah ta yi man kazaba alayya, ya ce ala, mummuna kenan, ba wai man kazaba li ba. Allah madaukakin sarki ya shirye su.
Amin ya Allah. Akan makalla tambaya na ƙarshe.
Na'am.
Shi Sheikh Ibrahim Yas da ya zo ya fassara wannan ayan
Wace?
na cewa innaka mayyitun wa innahu mayyit.
A.
Yaya zai fassara? Zai fassara ne a yanda ai malamai suka fassara.
To Allah ya taimaka. Na mayar to ai tunda su suna ikirarin cewa yana yawo a duniya, yanzu zai iya zuwa duk inda buƙata ta kama ko wasu abubuwa makamanta haka, tunda in ana wazifa ma yana wajen.
Allah. Yawwa, to kaga yanzu da suka ce manzon Allah ai yana nan ko ba su ce Shehu Tijjani shi ma yana nan ba.
Sun ce.
Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya ganar da su.
Amin ya Allah, akan Allah ya saka.
Amin Malam Jafar, mun gode. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya shek, barka da zuwa, yaya ta kai?
Mai magana Kabiru Muhammad Kataku.
Yawa ka cakwazan wannan. Saboda na ga hotonka ne sai na tuna ka taɓa bugowa muka yi zancen ta kai da kai wajen su mai da ko.
Aka wani
Eh?
Ne aka yi Allah, eh ni ne.
Yawa, kawai na ga hoton ne sai na tuna kai ne. Na muna jin ka.
Masha Allah. Na'am, aka rabu kallahu dama abu na farko kaga su mutanen nan da suke maganganu guda uku. Na farko kaga tambaya za a jefa musu. Shin wannan bayanin da suke yi akan cewa ana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shin bai mutu ba ne? Idan sun tabbatin suna maganar cewa bai mutu ba, kaga kamar yadda kake magana shine ai sai dai hakan ya tabbata ne ta hanyar wato nasi zanci bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin shine shari'a take zuwa daga gurinsa. Sannan abu na uku ne abin da nake gani shine suna ba da kafa ne cewa ana ganin majuwa da ba da kafar cewa ana ganin waliyansu. Idan sun ce ana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk da kasancewa baya raye, to idan sun kawo cewa an ga waliyansu ma za su ba da kafa.
Eh, ana kuma ai ganin waliyan. Ai har waliyan ana gani.
Yawwa, to kaga misali ne abin da nake fahimta tare da su shine ba dan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam suke faɗar wannan ba, domin ko maulidi da suka kawo wani Annabi sallallahu alaihi wa sallam suke yi, za a ga lokacin da sun fake ne da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma daga ƙarshe za a ga idan an ce maulidin waliyinsu ne, za a ga an fi taruwa, an fi kuma yin abubuwan da daman sai ka ga kaman wancan ɗin ba dan shi daman aka ƙirƙiri maulidin ba, yanzu wannan shi aka fi ba muhimmanci.
Gaskiya ne kuma.
Mafi yawanci za ka ga duk taron bid'a wanda za su ce dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke yi, to za ka ga ba sa ba shi muhimmancin da suke yi idan sun zo na waliyansu. So da dama za a ga ka ko maulidin ƙasa za ka ga idan sun zo yi za ka ji sun ce na Shehu Ibrahim Inyass ake yi. Za a ga taron da ake ta yi don Shehu Ibrahim ake yi, ba don Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma yanzu za su yi na Annabi a garuruwansu suke, a ƙofar gidajensu suke yi, ba sa taron Annabi na ƙasa ga baki ɗaya. To za ga duk dabaru ne na su wato 'yan bid'a dangane da irin wannan abubuwa, suna fakewa ne da su kawai don su wato kafa hajar waliyansu, su kuma ɗaukaka waliyansu, su kaskantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ainihi ba masoyan Annabi ba ne na hakika, ƙarya suke ƙirƙira suke jingina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don su samu damar ɗaukaka waliyansu. Wannan in ka duba ga mafi yawancin abin da suke isarwa kenan dangane da abubuwan da suke gabatarwa cikin littattafansu da aikace-aikacensu lokacin da suka zo kan maulidinsu.
Ga sun fi ba da energy da suke bayarwa akan maganar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah ya shirye su. Na'am, Allah ya saka da alkhairi Sheikh. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya nuna mana gaskiya, Allah ya ba mu ikon binta. Amma wayannan mutanen akwai matsala, Allah ya akwai matsala. Akwai akaram kallahu, ban sani ba ko ya hau yana kai. Malam, ina jin ko ya yi kira na a mutanen nan. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Na, Alkanawi.
A akaram kallahu, baka live ne?
Ba na live.
A to shikenan dan muna.
Alo, kana live ne?
Eh.
Alo?
Eh, ina live ne, ina karatun wannan littafin.
A kana live yanzu?
Eh, ina live, ana jin ka. Na zata ma kana kai uwa kayi kira ɗazu.
Wallahi yanzu na shigo gida. Ka gani?
Na'am.
Na ganka ɗazu ne kira, ina hanya daga dawowa daga lacca.
Okay.
To na ga kana jawabi.
Okay.
Ina jin akan shuruɗ la ilaha illallah ne ko?
A wannan ba shi ba ne, wannan littafin ƙarerai 70 da aka rawaito daga Shehu Tijjani.
To, na.
Ina jin ai.
Ina zuwa, to da zan bugu.
To yauwa, ai malam, tunda malam baya kai na zata ma. Da haka yanzu yan uwa idan akwai da haka yanzu yan uwa idan akwai wanda za su bugu, wai me yasa yan ɗariƙa idan ina zaune ne ba kwa bugowa ne? Laya abin yana bani dariya. Dan Allah me yasa idan ina zaune ba kwa bugowa ne? Dan Allah me yasa idan ina zaune ba kwa bugowa? Ai ya kamata ku ringa bugowa mana. Dan Allah ku ringa bugowa. Wai ta wani wai ya ce kai matsalar ka shine mu ba mu da karatu, amma in dai mun zo mun bugu sai kai mana tambaya. Assalamu alaikum. Sai dai dan uwa ka dan rage.
Wa alaikum assalam, akramuka Allah.
Yawwa, sai dai ka dan rage wacce kake ji a kusa da kai.
To akramuka Allah. Ya yi haka?
Eh, muna jin ka to. Amma yanzu muna ji fa.
A yanzu yana
Eh, da kama kashe gaba ɗaya.
a yanzu.
Eh, da kama kashe gaba ɗaya, muna jin ka. Na'am.
Akramuka Allah.
Na'am, muna ji. Barka da zuwa, da wa muke magana?
Lafiya lau, suna na Isa Ahmad.
To Malam Isa Ahmad, barka da zuwa.
Allah shiga wata malama malam wannan ai ku ai ba na muna kallon ana ta kada kai na Allah shiga ta ai ka hana su je to ai tsorata su kake Allah shiga wata malam.
Tsorata su ake.
Wallahi tallahi tsorata su. Dama na bugo in baka labarin wani aboki na ne da ya ɗauki hoton Shehu ya ce wallahi tallahi sai ya kwatanta, ya shiga ɗaki shi tsakar dare.
Na'am.
Tun da asuba ya same ni gida ce wallahi na je na riƙe hoton mutumin, na yi mashi na yi mashi na yi mashi na yi mashi, na dungura hancin shi, na ce gashi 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 ga da sa kan hito.
A.
A karabu kalla.
Na'am.
A yi haƙuri da abin da ina ni ma dai kuri ya tsumba ni ne wallahi na ji daɗin abin da ya yi ne dan karaji ne mutum ya ji wannan abin da an ce in ka yi haka to lalle za ka yi barzan ce ko gashi nan ko sai yawo shi yake lafiya lau.
A.
Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta.
Amin.
Ubangiji ya Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata.
Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin, amin. Allah ya mana haka.
Amma Ina tabbatar maka da cewa wa'annan mutanen karatun wana Malam Ahmad Mahmud an kai ba wanda ya sai kare oga wannan wurin.
Al-ilmu zinatul
Bai yiwuwa ka kare oga, ba yi ba iya ma kwatantawa.
Gaskiya ne. Ya billahi.
Allah shi kyauta.
Amin, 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 amin. Allah ya samu dace. To akwai wani wanda na ga ya kirawo yanzu yanzu, ku yi haƙuri mai kiransa. Akwai wanda ya kira yanzu, ku yi haƙuri mai kiransa da Allah. Malam Abu Jafar, na ganka, amma akwai wani da ya kira, sai na fara ɗaukarsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Me hoton Imamul Buti kai nake yi wa magana. Assalamu alaikum. Wanda ke da hoton Imamul Buti kai nake wa magana. Assalamu alaikum. Ta amma haka to. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ɗan uwa, ban san abin da ke wannan ba. Kuma ta yi fa ɗan ɗariƙa ne kai. Irin ku muke nema. Ku bari na ƙara kiransa. Ku bari na ƙara kiransa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kuna tare da Muhammad Abubakar daga ƙasar Kamaru.
To Malam Muhammad Abubakar, muna jin ka. Daga ƙasar Kamaru.
To Malam Kano, ni dai na kalla mai da suna wato inwan na karatu.
Na'am, ina jin ka. Hello, ina jin ka.
To abin da ka kai wato ainihin gafara da ka san kuma mu a nan kuma sai a hankali.
Na'am.
Hausawa kenan.
Na'am. Na'am.
To inwanin ne aka kai ka tattauna abu ne na abubuwan da ka tattauna, sai mu ji ya me za mu ba da amsa kai ne.
To, ya yi daidai, tsayan maimaita ma abubuwan da na tattauna. Na tattauna ne kan abubuwa guda uku.
Na'am. Na'am.
Kana ji?
Na'am.
Abu na farko, na tattauna kan cewa lalle waliyai suna ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a farke.
Na'am, Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah yana halartar kowane majalisi ko wani waje da ya so ya je da jikinsa da ruhinsa.
Na'am. Na'am.
Ka riƙe nan. Yana halartar kowane majalisi da jikinsa da ruhinsa.
Na'am, na riƙe.
Sannan kuma wa annahu ya tasarrafu, yana yin tasarrufi shi manzan Allah kenan. Wa yasiru, yana tafiya haisu sha'a, duk inda manzan Allah ya so, fi aqtaril ardi fil malakuti.
Na'am. Na'am.
Sai aka ce wa huwa bi hay'atihi allati kana alaiha qabla wafatihi.
Na'am.
Ai ka gane ko?
Na'am.
Aka ce lam yatabaddal minhu shay'un wa annahu mughayyabun anil absari kama ghuyyibatil mala'ikatu ma'a kaunihim ahya'an bi ajsadihim.
Na'am.
Aka ce fa idza arada Allahu an yarahu abdun rafa'a anhu alhijaba fayarahu ala hay'atihi allati huwa alaiha. Wannan magana in kana so ka ganta tana cikin Kitabun Rimah, wanda ke cikin hamish na Jawahirul Ma'ani, fasali na 36, juz'i na 1, shafi na 198 zuwa shafi na 199.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu wannan shine gaba na ɗaya, saboda kada in kawo ma gaba ɗaya da ka fara tattaunawa a nan.
Na'am.
Sai mu je.
Na'am. To, ni dai tambaya ta gunnan.
Na'am.
To, kai ne matsalar kanan gurin da shi ne yana son ji yadda za a tattauna za a fahimci juna.
To. Matsala ta a nan shine Duk abin da ya kasance na gaibu ne, abin da yake zai faru bayan mutuwa ko kuma zai faru a kabarin mutum, ko har ya kai yana da alaƙa da sha'anin mala'iku, abu ne na gaibu.
Na.
Abu na gaibu kuma ko sahabbai akan gane hadisi yana da hukumin raf'i idan suka zo da abu wanda la majala fihi lirra'ayi, sai a ce to wannan yana da hukuncin raf'u zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na. Na. Na.
Ka gane? To cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa dukkan wani majalisi. To network ɗinsa ya ɗan wannan, ku tsaya ya dawo. Ku tsaya da sai mu ci gaba. Sai an kashe in ƙara kiransa. Da Allah kada ku bugu, kada kowa ina yawa gashi. Ku tsaya da Allah kada wanda ya bugu. Mu da muke so su, ai su muke nema. Su muke nema. A abin mamaki kuma yanzu ba ya shiga. Ko an kira shi direct ne? Ta yi an kira shi direct. Kun ga shi nake kira. Tsaya na sa shi ta haka ku gani. Gashi nan ina kiransa. Ku ya haƙuri, shi nake kira. Ya kamata a ce fa wallahi, saboda na ji daɗi ma da na ga ɗan ɗariƙar. Wallahi na ji daɗi da na ganka. Da haka ku bari har sai ya ɗauka. Wai su suna ya gudu fa. Kada ko ya ji abin da na fara zaƙulowa ne. To ni ban gane ba. Tunda ai idan zai katse kamata yi ya bari. Kada ya katse gurin da na gama bayani mana. Sai da na gama bayani zan ji bayaninka kuma sai a ce ko tunda ya ce meye matsalata, na gama faɗan wannan matsalata shine tabbatar da abu wanda gaibu ne da aka yi, kuma ba a sanin wannan abu sai ta hanyar wahayi. To a yanzu kuma sai na ji an ce kawai sai na ga ya samu matsala a wajen. Yanzu shi network yanzu ya rasa inda zai samu matsala, sai lokacin da na gama bayani na zai samu matsala network din. Ai ya kamata kam kai ya samu matsala a nan wajen. Har yanzu yana kiransa. A wallahi ya samu matsala network. To mu ci gaba. Ga wani wanda ya kira, tsaya mu ci gaba. Ba za mu tashi ba ko zai dawo. Ko zai dawo ba za mu tashi ba. Bari mu ci gaba. Saboda idan ya dawo shi kenan, kada mu ɗan ƙara lokaci kaɗan sai mu tashi. 10:40 mun tashi insha Allah. 10:40 ku riƙe. 10:40. 10:40 insha Allah. Wannan wani nake kira wanda ya kirawo shi tana ringe. To yadda na ji daɗi da ya ce me matsalarka, wallahi na ji haka. To kaga Yana da hikima irin ku kuma nake so. Tahrir mahallin niza. Eh, gaskiya ne.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, dan wadawa muke magana?
Wallahi malam, kana tare da Mustapha daga Lagos.
To Malam Mustapha daga Lagos, barka da zuwa.
Barka dai, barka dai malam, malam Allah ya saka da alkhairi. Kai malam, ina jinjina maka malam, ka riƙe wa mutanen nan wuta.
A dan dai fa ba Malam Mustapha, dan dai fa ba dan dai ba sun zo face to face ba ne, amma fa da za su iya daka ni fa Malam Mustapha, ai mutanen nan suna da jara'a.
Allah ya saka da alkhairi. Su sun isa malam, sun isa.
Eh.
Ai ba za su iya ba, ba su isa su zo ta bayan yanzu su zo su yi magana ba, sai ka tashi kuma za ka ga wani ya zo ya dan ajiye yan ka ga ya zo yana ta maganganu na shirme, ci barkatai, magana da ba za a gane mata ba.
Amma dai da a ce wannan da sun bugu lokacin da nake nan ko da zai fi.
Eh.
To Allah ya sa mu dace. Ina ganin ga wani za mu ɗauke shi, akwai wanda ya yi kira. Akwai wani ɗan uwa da yake tasawa ƙarfe 11 yanzu a Najeriya kenan, ni ina Ghana. Ƙarfe 11 da wannan, ni ana wannan ƙarfe 10:30 kenan. Za an ƙara kiran wancan. Shi ɗan ɗariƙa gaskiya ni ma zan iya yadda guduwa ka yi haƙuri. Saboda sai da na gama ma bayani zan ji bayanin ka, sannan network ɗin sai ya samar da matsala. Ai ya kamata a ce network ɗin ƙarinatul hal fa za ta nuna uwa guduwa kai. Sai da na gama ma bayani zan jira bayani. To Allah yana kiransa dai bata shiga ba har yanzu. Babu fa. Kun ga? Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tafi. Zan tashi, to ya zan yi sai gobe insha Allah za mu ci gaba da wannan littafin insha Allah. Yanzu mun yi guda, mun yi ƙarya takwas kenan. Mun yi ƙarya takwas, mun yi ƙarya takwas. Za mu tashi ta tara gobe sai mu je. Wato wannan kenan. Da Allah ku ringa sharing ɗin wannan karatun namu insha Allah, kuma yanda ɗan uwa ya ba da shawara mun karɓa. Wato kullum za mu ringa gabatarwa saboda akwai littattafai da yawa. An gane. In muka gama wannan, hatta alhadiyatul hadiya shi ma za mu sa shi, duk halka ɗaya za mu buɗe layin kira. Yawa, akwai littattafai da yawa wanda za mu sa shi, yasa da aka ba da shawarar mu ringa yi kullum ai na ce to ba matsala. Amma karatunmu na la ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha shi ma za mu ringa yin sa. An gane. Sa'an nan akwai littattafai da za mu sa kuma mu ringa yi haka. Akwai lokacin zuwa da malamanmu kuma. Allah maɗaukacin sarki ya haɗa mu cikin ladan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah ku yi mana sharing din link din wannan page da Allah zuwa ga jama'a da yawa.